Palace ya kirawo ka ce na son ka yi tafiya ta yi, za ka bar ta shi?
A'a wallahi. Ai tun 2019 wallahi na yi hulɗa tai, kuma da ni an kai yawon neman zaɓe ne. Tun ina da Convertible tun lokacin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, lokacin Matawalle na gwamna.
Me yasa ka bar shi? Me yasa ka bar Mai Palace ɗin?
Ha kawai saboda bai da cika alƙawali. Bai da amana.
Amma kuma mutane na cewa yana masu alƙawalla yana cikawa, kai ya ma ni bai cika maka wani?
Mu yayi, ya sani na sani. Ya yi alƙawali, mu ya muna alƙawali bai cika ba. Yanzu ina nan jam'iyyata ta APC. Ai ba to dan shi sai in ce na bar jam'iyyar APC. Ya isko mu cikin jam'iyyar APC nan. Ciki ya isko mu. Mu mun shi zama halattattun ma 'yan jam'iyyar APC. Dan mu cike isko mu muna yi mata bauta. Ba dare ba rana, lungu da saƙo, ko sani ya sani, lungu da saƙo babu inda ba mu shiga wurin taimakon al'umma, wurin ba al'umma tallafi ko wurin gina mutane borehole ko wani abu, babu inda ba mu shiga ba yawanci.
A kasancewar ka ce kana jam'iyyar APC, kinan za ka yi abin da aka ce mawaki da shinkafa.
Insha Allah mu buƙatar mu.
Dawa dawa za ka zaɓa a APC kuma dawa dawa ba za ka zaɓa ba?
APC wanda za mu fara cewa a zaɓa, mai girma gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Dauda Lawal Dare, saboda ya kawo mana abubuwa na ci gaba zuwa ga al'umma. Sannan ƙarshe shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu.
A me ka gani ga shi Honorable Abubakar Dakta wanda ya ja ra'ayinka ka ga ya kamata ka bi shi a jam'iyyar ADC a kuma ka nemi mai al'umma?
Abin da ya ja ra'ayina, ina tuna irin abubuwa na alkhairai wa'anda Honorable Abu Dakto ka yi ma al'umma, wanda ina kallon cewa ko yanzu kahin ya samu wannan ɗan majalisa da muke fata Allah shi bashi, kuma da izinin Allah zai samu insha Allahu. Abinda dalili, mutum ne wanda ya samu mu matasa aikin yi na ɗai, ya ba su abun da za su, ya ba matasa mashuna waɗanda za su dogaro da kansu su nemi na kansu, ya raba napep napep mutum ya dogara ga kai ne ya tsaya da ƙawahuwa ne, ya raba mu al'umma motoci mutum ya dogara ga kai ne, ya ɗauki ɗayan al'umma talakawa yana biya masu kuɗin makaranta, yana sa su makaranta, wa'anda baka ma iya lissafi wa'anda Honorable Abubakar Doctor ya biya ma kuɗin makaranta talakawa. Sannan ka diba ha gani, lokacin bai da kujerar ɗan majalisa, bai da kujerar kun, amma haka ya aurar da mace kusan 100 da wani abu ya aurar, sannan ya ba mazajen su jari su dogara da kansu. To ai ko ka ga irin wanga shine wanda ya cancanta al'umma su hito kwansu da kwarkwata domin su goya ma Honorable Abubakar Doctor baya a jam'iyyar ADC. Kuma ba dare ba rana za mu ci gaba da yaɗa manhuwa na Honorable Abubakar Doctor Tsafe na Ubangiji Allah shi bashi wannan kujera da yake nema, Allah shi bashi wannan matsayi da alfarma Annabi da Alkur'ani. Abubuwan da za ka ga yana yi ko ya raba ko ga wani abu, yawanci yara ne yara ne waɗanda a tare da shi, waɗanda tun 2003 waɗanda bai taimake su ba, sai ga yanzu ya dawo yana cinta su guda guda, yana ba su motoci ko mashina ko wani abu. Kuma wannan ba wai sabon abu bane ga ɗan siyasa. Eh to gaskiya a jam'iyyar APC mu inda ya isko yanzu su daga baya shigo jam'iyyar APC, mu ya isko mu cikin jam'iyyar APC saboda akwai ɗan takarar da muke da ra'ayi da shi wanda muka hwata cewa ko da za a tsaida muna tunanin cewa shi Allah zai sa ya samu wannan takara, Honorable Babangida Abdullahi Zannan Damba Bagacin Gusau. Shi mun ka tallata, shi mun ka yi tunanin Allah zai ba wannan nasara. To da ƙarshe sai an ka ce ayin sulhu, shi ya yi hankuri da ya jaye. To shi ya yi hankuri ya jaye, mu ko muna kallon cewa ko wanda an ka tsaida ko wani abu, mu gare mu mu bai cancanta ba shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Bashiru Bello Ezango Gusau, Makaman Kara.
A Makaman Kara. Wannan ba shine karon farko da kake ziyartar wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai-akai kakan shigo wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ke tattauna da kai akan lamuran na shahe siyasa, siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC. Yau ga ka shigo wannan gidan TV namu, za mu so mu san makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu yau.
To, abinda an makasudi na zuwa gidan wannan gidan TV namu mai albarka na Mai Biredi TV, domin mu ƙara tallata ɗan siyasan mu wanda kasan Honorable Abubakar Dr. Tsafe, wanda ka takarar Gusau da Tsafe a jam'iyyar ADC.
Za a yi mamaki, musamman wanda ya san ka ya san ka ne a jam'iyyar APC. A kwatsam sai a ji kila yau ka fito kana tallar wani a wata jam'iyya wadda ba ita ba. Me jawo ra'ayinka na yin wannan yanke wannan hukunci?
Eh, ita ka san akwai mu'amala wadda za ka ga akwai wani bidiyo wanda za ka ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Dauda Lawal Dare, wanda ya ce yanzu ba jam'iyya akai ba, mutum akai. Wane ne ka ganin ya cancanta, wanda ka ganin cewa idan Allah ya bashi nasara ya ka iya kawo sauye-sauye da abubuwa na ci gaba zuwa ga al'umma, zuwa ga talakawa?
Ba ka ganin cewa a siyasance, kamar a matsayinku na 'yan siyasa, yan haka kamar abin da aka ce makila wake da shinkafa, kuma a siyasance suna ganin cewa wake da shinkafa yi ne kamar ba daidai ba ne a siyasance?
To ai ka san cancanta an ka ce ai a wannan zaɓe mai zuwa na 2027, insha Allah, in Allah ya gwada muna, ita wagga siyasar baka sanya za ta kaya ba. Saboda abin da ya saka jina ce ma baka sanya za ta kaya ba, shi ita mu'amala, wane ne ka ganin tun kafin Allah ya bashi wannan dama na matsayin da yake nema, ka ganin menene ya yi abubuwa na ci gaba zuwa ga al'umma? Wa'anne irin abubuwa ne wanda ka ganin kana tare da shi ya kawo ma al'umma na ci gaba, wanda ka ganin ilalle ya cancanci da ka tallata shi ko da ka bi shi a siyasance, a mu'amalance, wane ne ka gani?
A kusan jam'iyyar ku ta APC tana da ɗan takara a wanda kuma suna ganin cewa a tarihin jihar Zamfara ba taɓa ɗan majalisar Gusau da Tsafe ba wanda ya abun kirki kamar sa. Kana ganin cewa kila me ya jawo ra'ayinka kila ka ƙibi ne kuma ka ɗauko shi wannan?
Eh, to gaskiya a jam'iyyar APC mu inda ya iskuwa yanzu su daga baya shigo jam'iyyar APC, mu ya isko mu cikin jam'iyyar APC, saboda akwai ɗan takarar da muke da ra'ayi da shi wanda muka hwata cewa ko da za a tsaida muna tunanin cewa shi Allah zai sa ya samu wannan takara, Honorable Babangida Abdullahi Zannan Damba, Bagacin Gusau. Shi mun ka tallata, shi mun ka yi tunanin Allah zai ba wannan nasara. To da ƙarshe sai an ka ce ayin sulhu, shi ya yi hankuri da ya jaye. To shi ya yi hankuri ya jaye. Mu ko muna kallon cewa ko wanda an ka tsaida ko wani abu, mu gare mu mu bai cancanta ba. Shi ad dalilin da ya samu haga cewa mu ɗauko wannan ɗan takara na ɗan Tsafe.
Kafin mu kai ga ɗan Tsafe ɗin, Me za a gani a nuna kila ga shi ɗan majalisar ku na yanzu, wato Kabiru Audu Mai Palace, a ce kila bai cancanta ya ci gaba?
Daktu Tsafe. Ito duk abubuwan da za ka ga yana yi, ko ya raba ko ga wani abu, yawanci yara ne waɗanda a tare da shi, waɗanda tun 2003 waɗanda bai taimake su ba, sai ga yanzu ya dawo yana cinta su guda guda, yana ba su motoci ko mashina ko wani abu. Kuma wannan ba wai sabon abu ba ne ga ɗan siyasa. Shi wanga bawan Allah, Honorable Abubakar Dattu Tsafe, tun kahin ya tai ɗan majalisa ko wani abu, ba ka iya lissafa mota wadda ya ba da, ko mashin, ko napep, ko wa'anda ya aura zawarawa, ya mace kusan 100 da wani abu wa'anda ya yi ma kayan ɗaki.
Baka ganin cewa, bari mu dawo kai tsaye ga shi kai ne Mai Palace ɗin, baka ganin cewa kila ɗan siyasa kila ya yi jagoranci, ya ga kila ko wasu abubuwa da bai yi ba ya yi, a abu ne abun kirki wanda kamar da ka faɗa kila bai taimake su, zai ka taimake su, kamar abun kirki ne haka nan da ke yi, kuma haka ya kamata ce kuma ɗan siyasa yi?
Eh, in haka take, haka ya kamata ɗan siyasa ya, amma mu muna bin cancanta. Wane ne ka iya girmama al'umma? Wane ne ka ganin girman shugabanni?
Menene rashin cancanta Mai Palace?
Mu abun da ya samu haka bai cancanta ba, mu muna da namu ɗan takara wanda muke da ra'ayi da shi.
Allah bai ba shi ba takarar ba, me yasa ba ku hankuri ko bi shi a Mai Palace ɗin a jam'iyyar APC?
Ita ga hulɗa, wanda ya neme ka ga hulɗa tai, za ka yi shi, ko da ba ka yi ne za ka yi mai fatan alheri. To wanda bai neme ka ga hulɗa tai ba, ga abun da ba a neme ka ba, ba a gayyace ka ba, ai da ka kai kanka ga abun da ba a gayyace ka ba ko ba a neme ka ba, kai ka kai kanka. Duk abun da ya faru da kai, kai ka kai kanka.
Kenan yanzu in Mai Palace ya kirawo ka ce na son kai tafiya ta yi, za ka bar ta shi?
A'a wallahi, ai tun 2019 wallahi na yi hulɗa tai, kuma da ni an kai yawon neman zaɓe ne. Tun ina da Convertible tun lokacin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, lokacin Matawalle na gwamna.
Me yasa ka bar shi? Me yasa ka bar Mai Palace ɗin?
Ha kawai saboda bai da cika alƙawali, bai da amana.
Amma kuma mutane na cewa yana masu alƙawalla yana cikawa, kai ya ma ni bai cika maka wani?
Mu yayi, ya sani na sani, ya yi alƙawali, mu ya muna alƙawali bai cika ba.
A me ka gani ga shi Honorable Abubakar Dakta wanda ya ja ra'ayinka ka ga ya kamata ka bi shi a jam'iyyar ADC kuma ka nemi mai al'umma?
Abin da ya ja ra'ayina, ina tuna irin abubuwa na alkhairai wa'anda Honorable Abu Dakto ka yi ma al'umma, wanda ina kallon cewa ko yanzu kahin ya samu wannan ɗan majalisa da muke fata Allah shi bashi, kuma da izinin Allah zai samu insha Allahu. Abinda dalili, mutum ne wanda ya samu mu matasa aikin yi na ɗai, ya ba su abun da za su, ya ba matasa mashuna waɗanda za su dogaro da kansu, su nemi na kansu. Ya raba napep napep, mutum ya dogara ga kai ne, ya tsaya da ƙawahuwa ne. Ya raba mu al'umma motoci, mutum ya dogara ga kai ne. Ya ɗauki ɗayan al'umma talakawa yana biya masu kuɗin makaranta, yana sa su makaranta, wa'anda baka ma iya lissafi wa'anda Honorable Abubakar Doctor ya biya ma kuɗin makaranta talakawa. Sannan ka diba ha gani, lokacin bai da kujerar ɗan majalisa, bai da kujerar kun, amma haka ya aurar da mace kusan 100 da wani abu ya aurar. Sannan ya ba mazajen su jari su dogara da kansu. To ai ko ka ga irin wanga shine wanda ya cancanta al'umma su hito kwansu da kwarkwata domin su goya ma Honorable Abubakar Doctor baya a jam'iyyar ADC. Kuma ba dare ba rana za mu ci gaba da yaɗa manuhoha na Honorable Abubakar Doctor Tsafe na Ubangiji Allah shi bashi wannan kujera da yake nema, Allah shi bashi wannan matsayi da alfarma Annabi da Alkur'ani.
A bari mu dawo akan maganar jam'iyyar APC. Hakan na nan shikenan ka bar jam'iyyar APC ka kuma jam'iyyar ADC ko kuma?
Har yanzu ina nan jam'iyyata ta APC. Ai ba to dan shi sai in ce na bar jam'iyyar APC. Ya isko mu cikin jam'iyyar APC nan. Ciki ya isko mu. Mu mun yi shi zama halattattun ma 'yan jam'iyyar APC. Dan mu cike isko mu muna yi mata bauta ba dare ba rana, lungu da saƙo, ko sani ya sani, lungu da saƙo, babu inda ba mu shiga wurin taimakon al'umma, wurin ba al'umma tallafi ko wurin gina mutane borehole ko wani abu, babu inda ba mu shiga ba yawanci.
A kasancewar ka ce kana jam'iyyar APC, kenan za ka yi abin da aka ce mawaki da shinkafa.
Insha Allah, mu buƙatar mu.
Dawa dawa za ka zaɓa a APC kuma dawa dawa ba za ka zaɓa ba?
APC wanda Za mu fara cewa a zaɓa, mai girma gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Dauda Lawal Dare, saboda ya kawo mana abubuwa na ci gaba zuwa ga al'umma. Sannan ƙarshe shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu.
Za ku zaɓai?
Insha Allahu, Bola Ahmad Tinubu muna yi mai yaƙin neman zaɓe ba dare ba rana akan a zaɓi mai girma Bola Ahmad Tinubu.
Sanata fa?
Ƙarƙashin sanata. To har yanzu dai muna nan muna shawara ko sanatan, saboda shi ma har yanzu sanatan shi ma bai kawo abubuwa na ci gaba ba ga al'umma, dan ba abun da muka ganin ya ba wata ziyara da muka ganin ya kai inda aka sace al'umma ko wani abu. Shi ma muna nan muna bincike, muna mu gano wane ne adda an matashi wanda ya kamata mu bi.
To dan majalisar jiha?
Dan majalisa ta jiha.
Shi ma APC za ka yi ko kuma shi NDC za ka yi ko kuma?
A shi ina da ɗan takara ta Honorable Abdul Bala a Gusau ta ɗai. Shi a ɗan takara ta, banda ɗan takarar da ya hi shi.
A yawanci kukan fito ku tallata ɗan siyasa, amma kuma kila bayan an ɗauki wani abu an baku ɗaya ƙarshe ku bar wannan ku ce wani za ku yi. Wani tabbaci za ka bayar cewa za ku riƙe har zuwa lokacin yaƙin neman zaɓe domin tabbatar da cewa kun zaɓi Abubakar MC a matsayin ɗan majalisar Gusau da Tsafe?
To da izinin Allah, ita wagga hulɗa ka san an ce haihuwa ɗaya za ka gano menene mutum, ina ya dusa, ina ya huskanta. Da izinin Ubangiji ba gudu ba ja da baya, muna nan tare da Honorable Abubakar Dakto. Kuma ina ƙara yin kira ga wa'annan ƙungiyoyi masu hwatar ganin Honorable Abubakar Dakto ya zama ɗan majalisa na Gusau da Tsafe, ina ƙara ba su haƙuri, su yi haƙuri da insha Allahu maganan nan da na gaya masu, ƙungiyoyin da mu gana da su ba, ba mu haɗu da su ba, su yi haƙuri, lokaci zai yi wanda za mu haɗu da su, mu zauna mu tattauna da su akan yaɗa manuhoha na wannan bawan Allah Honorable Abubakar Dakto Tsafe.
Muna godiya.
Na gode.